الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan yammaci na Juma'a 11 a 16 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1445, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan 5 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. In ba manta ba, muna karatu cikin Suratul Baqara, wanda a makon da ya shuɗe muka tike da ƙarshen aya ta 96, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku. Ko da haka yau za mu tashi aya ta 97, faɗin Allah: qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbik. Kuma wannan shine darasinmu na 31 a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Na'am.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, ƙul, ka ce da su Yahudawa, man kana aduwwan lillahi, man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda yake adawa da mala'ika Jibril. Malam ya ce, fal ya mut gaizan, to sai dai ya mutu da haushi. Fa innahu, domin shi mala'ika Jibrilu, nazzalahu ala qalbika, shi ya saukar da Alƙur'ani bisa ga doron zuciyarka. Kalmar nazzalahu damirin na Alƙur'ani ne, tare da ambatansa bai gabata ba a nan kusa-kusa. Shine malam ya kaddara ya ce ai Alƙur'an, mala'ika Jibrilu shi ya saukar da Ƙur'ani bisa ga doron zuciyarka, bi iznillahi, da izinin Allah, ai bi amrihi, da umarninsa, musaddiqan, yana mai gaskatawa, lima baina yadaihi, ga abin da ke gaba gare shi, ai qablahu, wanda yake kafinsa. Kalmar musaddiqan sifa ce a hali ne na Alqur'an, ai hala kaunihi musaddiqan lima baina yadayhi. Qur'ani ya sauka yana mai gaskatawa da littattafan da suka gabace shi. Ma'ana Qur'ani bai karyata Attaura ba, bai karyata Linjila ba, bai karyata Zabura ba, bai karyata dukkan littafin da ya gabace shi ba, balma gasgata su yayi da goyon bayan su. Alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati ko min qablu hudan lin-nas wa anzala al-furqan. Da haka shi Qur'ani ya gasgata littattafan da suka gabace shi, bai karyata su ba, wanda wannan yake nuna maka lalle Qur'ani daga Allah ne. Domin Qur'ani da ba daga Allah ba ne, to da duk abin da ya zo daga Allah za a samu saɓani tsakaninsa da shi. To amma sai dai a samu goyon baya da tallafa juna da ƙarfafa juna. Shine Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ba za su lura da Alqur'ani ba? Yo ai da daga wajen wani Allah ne, da an samu tufka da warwara, da an samu cin karo da juna da yawa tsakaninsa da sauran littattafan da suka gabata. To amma ba haka ba ne ba. Shi Qur'ani ya gasgata Attaura, ya gasgata Linjila, ya gasgata dukkan wani littafi da ya gabace shi. Shine ma'anar musaddiqan lima baina yadayhi. Mala ya ce ay qablahu min alkutubi allati nazzalaha. Qur'ani ya gasgata duk abin da ya gabace shi na daga littattafai, allati nazzalaha, wanda su ma Allah ne ya saukar da su, ko nazzalaha, su ma Jibrilu ne ya saukar da izinin Allah, alar rusuli, bisa ga sauran manzanni, qablaka, wanda suka gabace ka.
Sannan Qur'ani wa hudan, shari'a ne, min ad-dalalati, daga bata, wa bushra, sannan albishir ne, bil jannati, da aljanna, lil mu'minina, ga wanda suka yi imani, wa azaban, kuma a lokaci guda gargaɗi ne da azaba, wa shiddatan, da kuma kausasawa, alal kafirina, bisa ga kafirai. Wa man ada man amila amalan, duk wanda yake gaba da mai aikata wani aiki, bi iznillahi, wanda aikin Allah ne ya ce ayi, fa huwa fil haqiqati aduwwun lillahi. Da haka shi wannan mai gabar, in ka bibiyi sawu, ba wai kai yake ki ba, kai da kake aikin Allah, a'a, Allah ne asali baya so. To kai ma da ka rabu da Allah ko kake bin umarnin Allah, sai kiyayyar taina so ta zo kanka. Ina fata an gane. To idan muka kalli wannan aya, malamai suka ce abin da ya faru shine akwai sababin nuzul, sababin da yasa ayar ta sauka. Al-Imam Qurtubi ya ce sababu nuzuliha, sababin saukar ita wannan aya, annal Yahuda, cewa Yahudawa, qalu lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sun ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, innahu laysa nabiyyun min al anbiya, ka sani babu wani annabi daga cikin annabawa illa ya atihi malakun min al mala'ikati min indi rabbih bir risalati wa bil wahyi, face sai ka samu mala'ika yana zuwan masa daga wajen Ubangiji da saƙo da kuma wahayi. Faman sahibuka hatta nutabi'aka? To in haka ne, kai cikin mala'iku wane ne yake zuwa wajenka? Suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai wannan ma yana daga cikin sharaɗi, idan mun ji mala'ikan da ke zuwan maka, to ai tayu sai mu bi ka. Domin su a aƙidar Yahudanci akwai mala'ikun da Yahudawa ba sa shiri da su, mala'ikun da suke gaba da su. To wai yanzu so suke su tantance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wane mala'ika ne cikin mala'iku yake zuwan masa da wahayi. In sun ji baya cikin wanda suke gaba da shi, to sai su yadda su bi. Amma idan sun ji mala'ikan yana cikin wanda suke gaba da shi, to ba za su bi ba. An gane ko? To shine suka tambayi Annabi. Kala, sai manzo Allah ya ce da su, Jibrilu, ni mala'ikan da ke kawo min wahayi shine Jibrilu. Kuma daman dukkan wani annabi da Allah ya taɓa aikowa a duniya, to mala'ika Jibrilu shi ya kawo masa littafi. Domin shi mala'ika Jibrilu shine aminullahi ala wahayihi, shine mala'ikan da Allah ya zaɓa ya keɓance don kawo saƙo na wahayi. Attaura mala'ika Jibrilu shi ya kawo saƙonta, Linjila shi ya kawo, Sofi Ibrahim shi ya kawo. Dukkan wani annabi da aka taɓa yi wa wahayi, mala'ika Jibrilu aka aiko, wannan daman aikinsa ne. Da shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu tabbas Jibrilu ne yake zuwan min. Kalu, sai suka ce, zaka allazi yanzilu bil harbi wa bil qitali. To ai shi Jibrilu yana kawo saƙon yaƙi kuma yana kawo saƙon tashin hankali. Domin a lokaci guda mala'ika Jibrilu shi yake kawo saƙon wahayi, kuma shi ne mala'ikan da idan kafirai suka kafirce wa Allah, Allah zai halakar da su, kuma shi yake jagoran rundunar iska, duk Jibrilu ne ya jagoranta. Kai hatta Fir'auna da za a nutsar da shi a ruwa, Jibrilu ne. Shi yasa a hadisin Muslim mala'ika Jibrilu ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ma kana nan da ka ga abin da wa Fir'auna lokacin da zan dilmiyar da shi a ruwa. Mala'ika Jibril yake ba manzo Allah labari, ya ce sai da na kai shi tsakiyar ruwa, na danna shi a cikin ruwan, sai yake ƙoƙarin faɗar kalmar shahada. Yace to na san Allah da rahama da jin ƙai, Ubangiji in ya ga dama sai ya yafe masa, bai gagari Allah ba. To shine mala'ika Jibril ya ce ni kwa na san ta'asar da yayi, shekara 40 yana yanka 'ya'yan mutane. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yuqattiluna a wata ayar, yudhabbihuna a wata ayar, abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Da haka mala'ika Jibril ya ce da na ga zai yi kalmar shahada, sai na ɗebo taɓan teku sai na danna a bakinsa. Da haka duk wannan idan ka bi tarihi, duk wata al'umma da aka halakar a duniya, Jibrilu shine kwamanda na operation ɗin. To shine sai suka ce to ayo shi Jibrilu matsalar shi yake kuma kawo saƙon yaƙi, shi yake kuma kawo saƙon azaba, kuma shi yake jagoranta wajen a halakar da mutane. Har a yaƙin Badar Jibril ya sauka da tawagar mala'iku. An gane ko? To da haka sai suka ce zaka aduwuna, sanadiyar haka mu wannan mala'ikan ya zama abokin adawa mu, ba ma shiri da shi. Law qulta Mika'il, da ku a ce ka ce mala'ika Mika'ilu ne, allazi yanzilu bil qatari, wanda shi kuma shi yake saukar da ruwan sama, shine mala'ikan da Allah yake banta dan wannan. Wa bir rahmati, kuma duk inda kaga wata rahama to shi Allah yake turowa dan ya gudanar bisa ga wakilci. To da ka ce haka ta ba'anaka, mu kuma da mun bi ka. Da haka yanzu abin da ya hana su a wajensu su bi manzan Allah ba wai dan bayi da gaskiya ba ne, ba wai dan shi ba annabi ba ne, ba wai dan Qur'anin da ya zo da shi ba daga Allah ba ne, laifin Jibril ne ya shafe shi. To yanzu dan Allah wannan hujja ce ko son zuciya? Ubangiji ya ce wala taziru waziratu wizra ukhra. Am lam yunabba bima fi sufi Musa wa Ibrahim alladhi wafa alla taziru waziratu wizra ukhra. Ubangiji ya ce ba mun gaya musu a cikin littafin Annabi Ibrahim ba, so ba mun gaya musu a cikin littafin Annabi Musa ba, shi ma so me muka ce da su? Allah taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan laifin wata. Baka cewa saboda uba ya maka laifi yanzu laifin zai shafi ɗansa, a'a, wannan ba adalci ba ne. Baka cewa saboda ɗa ya maka laifi yanzu laifin ya shafi ubansa. Matuƙar ɗan nan ya balaga ya kai munzalin ya ɗauki laifin kansa da kansa, to babu alaƙa tsakaninsa da ubansa ta wannan fuska. To ballantana kuma a ce mala'ika da kuma annabi, a ce mala'ika ya yi laifi kuma laifin ya shafi annabi, wannan ba adalci ba ne ba. To da haka wannan hujja ce, amma a rashin me hujja. Sun rasa abin da za su kafircewa annabi da shi, da hujjar da za su makalkale mata a bisa ga dalilin kafircin nasu, sai suka koma kame kame. To wannan kuma shine ɗabi'ar duk wani mara gaskiya. Duk wani mara gaskiya ana magana ta hujja sai ya koma me kame kame. Yana ƙoƙarin sai ya canja maka magana, sai ya diverting hankalinka, diverting maganarka, ya mai da kai wani topic daban, alhalin ga topic ɗin da ake tattaunawa. An gane ko? Da haka ana maganar ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah, ku yi imani da Qur'ani, ku yi imani da ranar lahira. Kuna cewa Jibril ya saukar da yaƙi, shi aka turo ya halaka iyayenku, ba kwa duban me iyayen suka yi. Haka kawai Jibril ya sauka da a kashe iyayenku? To kaga wannan rashin hujja ce. Da haka kullum idan ka lura in ana tattaunawa tsakanin gaskiya da ƙarya, to zaka ga gaskiya hujjarta ba ta turuwa. Shi ko maƙaryaci yana daga cikin alamar da zaka gane shi kame kame, sauka daga kan topic ɗin magana. Ana maganar imani sun koma maganar halakar da iyayensu. Me alaƙa wannan da wannan? Shine Allah ya ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu. Wancan an girga an gama shi, yanzu ku ake magana, ku masu rai. Wayancan iyayen naku da kakannin naku sama da shekara dubu kaza sun bar duniyar ma, an gama wannan labarin. Lokacin da abin da ya faru shi manzo Allah ma bai zo duniya ba, ba a haife shi ba, ba dan wahayin Allah ba ma da bai san labarin ba. Kuma din haka. To da haka shine sai Allah ya saukar da wannan aya dan ya ba su amsa, ya ce kul ka ce da su man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minina. Abin lura na farko a cikin wannan aya, Ubangiji ya ce man kana aduwwan li Jibril. Kalmar adu a larabci ana faɗawa mutum ɗaya, ana faɗawa mutane da yawa. Sifa ce yastawi fiha al-mufradu wal jam'u wal muzakkaru wal mu'annathu. Mutum ɗaya zaka ce huwa aduwi, an gane ko? Wa dakhala al madinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi. Kaga mufrad ne aka ce da shi aduwihi. To haka nan in jam'i ne ma da yawa zaka ce su maƙiyana ne, zaka ce hum aduwi, kai daidai. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu. Kaga wa hum jam'i ne amma lakum adu, bi'sa lidh-dhalimin badala. Inna ash-shaytana lakum aduwwun, nan kuma mufradi ne, fattakhidhuhu aduwwan inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir.
Da haka kalmar adu ana gaya wa mutum ɗaya, ana gaya wa da yawa. Yastawi fiha al-mufradu wal jam'u. To sannan kalmar Jibril, kalmar Jibril tana da luga mai yawa a wajen Larabawa, ma'ana salon yadda ake faɗarta. An gane ko? Shine al-Imam al-Qurtubi yake cewa Jibrilu bi fathil jim. Mas'ala ta biyu cikin mas'alolin da Qurtubi ya tattauna a ƙarƙashin ita wannan aya, sai ce shine sunan Jibrilu. Shi sunan Jibrilu bi fathil jim ana karanta shi Jabril da yi wa jimun fataha. Kaga a nan ƙira'ar Asim ibn Abin Najud al-Kufi mun karanta da kasra Jibril, to amma zaka iya cewa Jabril, ana faɗa a Larabci. Wa hiya qira'atul Hasani wa Ibn Kathir. Kalmar in ka karanta ta da fatahar jimun kace Jabril, to qira'ar Hasan al-Basri kenan da qira'ar Abdullahi ibn Kathir al-Makki, yana karantawa qul man kana aduwwan li Jabrila, Jabrila ba Jibrila ba. Yace wa ruwa an Ibn Kathir annahu qala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi an-nawmi. Abdullahi ibn Kathir al-Makki an rawaito daga gare shi ya ce na yi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama, na gan shi a bacci, wa huwa yaqra'u Jabrila wa Mikala. Yace na ga Annabi yana karanta Jabrila da yi wa jimun fataha. Shi Abdullahi ibn Kathir al-Makki yana daga cikin qurra'us saɓa, makaranta guda bakwai waɗanda ƙira'arsu saba'iyya ce mutawatira, yana cikin su. Shi shine qari'u Makka, shine Shatibi ya ce wa Makkata Abdullahi fi fiha maqamuhu wa huwa ibn Kathirun kafirul qaumi mu'tala. Yace wa Makkata Abdullahi, a Makka kuma malamin da ya karantar da Qur'ani shine Abdullahi, fiha maqamuhu, mazauninsa a Makka yake. An gane ko? To da ka shi Abdullahi ibn Kathirul Makki ya ce yayi mafarki ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta masa Alqur'ani. Kun san mutum idan ya damu da abu to sai abin ya zo masa a mafarki, musamman in na alheri ne. Shi yasa Imamu Nafi'ul Madani, wanda ake ce da shi sahibu sirri a cikin ƙurra'u, an gane ko? Shine shi ma Shatibi yake cewa fiddibi wani abu dai makamancin haka, na manta baitin. Shi yayi mafarki yana karatun Alqur'ani, sai manzo Allah ya ce da shi buɗe bakinka, sai buɗe baki, sai manzo Allah ya zuba masa yawunsa mai albarka a bakinsa. Da haka yanzu da a ce yana nan in yana karatun Qur'ani duk wajen zai kaure da ƙanshin turare, saboda wannan albarka ta karatun Qur'ani da Allah ya nuna masa cikin bacci. Manzo Allah ya zo ya ce masa buɗe bakinka, ya zuba masa yawu, shikenan daga nan kuma bakinsa yake ƙanshi. An gane ko? Shine ya ce kai wa amma karimu sirri fi tibi nafi'un, shine karimu sirri fi tibi. To shi ma Imamu Abdullahi ibn Kasir al-Makki ya ce na ga Annabi ya zo min cikin bacci sai ya karantar da ni wannan ayar. Da ya zo karanta kalmar Jibrilu sai ya mata fataha akan jimun din, ya karanta Jabril. An gane ko? Haka nan ya karanta masa Mika'il, ya ce fala azalu aqra'uhuma abadan kadhalika. Yace dan haka ban gushe ba, da haka nake karanta su har in bar duniya. In na zo kan Jabrilu jimun din fataha nake masa. To sannan akwai ƙira'a ta biyu Jabra'ilu. Kaga wancan Jabrilu, wannan kuma Jabra'ilu da alhamza. Shine Imam Qurtubi ya ce biya'in ba'da alhamzati mislu Jabra'il, misalin Jabra'il bil aini, wancan kuma bil hamza, kama qara'a ahlul Kufati, kama yadda mutanen Kufa haka suka karanta. Wa hiya lugatu Tamimin, kuma luga ce ta Larabawan Banu Tamim, wa Qais, da Larabawan Banu Qais. To sannan akwai wata ƙira'ar mai karantawa Jabra'il, Jabra'il ba Jabra'il, babu ya'un, Jabra'il. An gane ko? Ita ma luga ce akan sunan Jibrilu. To haka dai akwai luga ɗai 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 akan sunan Jibrilu har luga guda 10, ba sai mun kawo su duka ba. To haka nan kalmar Mika'il, an gane ko? Ita ma tana da kira'o'i da yawa. Akwai Mika'il, akwai Mikal, an gane ko? Ita ma tana da luga ɗaya bayan ɗaya har luga guda shida. Duk Qurtubi ya kawo su a cikin littafin Aljami li Ahkamil Qur'an. To sannan idan muka lura da wannan aya, Ubangiji ya tabbatar wa da mala'ika Jibril shi ya saukar da wahayin Qur'ani ga Annabi. Fa innahu nazzalahu ala qalbik.
Sai dai wani zai iya fahimtar cewa nazzalahu ala qalbika kaman an ɗauki Qur'anin ne cancakas aka aje a zuciyar aka tafi, kamar yadda aya cikin suratu Shu'ara take faɗa: nazala bihi ruhul qudus min nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin. Nazala bihi ruhul amin, sai ce ala qalbika, nan ma ala qalbika. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمؤمنين. To malamai suka ce duk wannan nazzala nazzala da take nuna an saukar da Qur'ani nan ta faɗa ne a dunkule, amma yadda abin ya kasance shine mala'ika Jibril yana zuwa ya karanta wa annabi Qur'ani ne, annabi ya saurara. Idan annabi ya gama saurara, sai kuma Qur'anin ya shiga zuciyarsa da ma'anar sai su zauna. Amma ba wai zuwa ake a aje masa a tafi ba, a'a, an saukar masa da Qur'ani ne ta hanyar karantar da shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. A wata ayar ya ce wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qur rabbi zidni ilma. A wata ayar ya ce wa innaka latulaqqal qur'anu min ladun hakimin alim. Da haka kalmar nazzala shine at-talaqi, karɓa ta hanyar karantar da shi, yana sauraro, Jibril ya karanta masa. Har ma wani lokaci manzo Allah in Jibril yana karanta masa sai ya rinka sa baki suna yi tare, sai Allah ya ce ka daina, kawai in ana karanta maka ka kasa kunne ka ji. Fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu, in muna karanta maka ka kasa kunne ka ji. Thumma inna alaina bayanahu. Me yasa annabi yake sa baki suna karatun da Jibrilu? Shauki ne, sanya haddace da wuri. To shine ayat suratu Taha, Allah ya ce wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Kar ka rinka gaggawa na san ka haddace Qur'ani ba tare da an gama maka wahayinsa ba, ana tsaka da wahayin kana yi. A'a, bi shi a hankali, bari a gama sai kuma kai ma ka zo kai bita daga baya. Allah ya ce mu kuma mun ɗauki nauyin ba za ka sha wahala ba wajen haddacewa, za mu tara maka shi a cikin zuciyarka. To sannan me hikimar da yasa da za a ce an saukar da Qur'ani sai aka ce a zuciya, ba a ce ba a ka, ba a ce ba a baya? Nazzalahu ala qalbika, an gane ko? Bai ce ba nazzalahu ala ra'asika, nazzalahu ala jasadika, nazzalahu ala badanika, sai ya ce ala qalbika. Malamai suka ce saboda zuciya ita ce wajen fahimtar zance, zuciya ita ce ma'adanin hankali, shi kuma Allah yana magana ne da hankulan mutane ba da jikinsu ba. To shi yasa kai tsaye sai ya tafi cewa zuwa ga zuciyarka. Shi yasa Allah yake aibata wasu da suna da zuciyar amma ba ta da aiki, lahum qulubun la ya'qiluna biha, a wata ayar la yafqahuna biha. Suna da zukatan da ba sa hankaltar al'amura da su, ba sa fahimta da su. Wannan ya nuna maka mahimmancin zuciya a jikin ɗan adam da kuma falalarta da darajarta. Allah yana magana da zuciya ne. Shi yasa manzo Allah a hadisin Bukhari ya ce inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Jiki a cikinsa akwai wata tsoka, ga ta yar karama bata wuce a sa a baki a tauna ba, amma kuma ita take juya dukkanin jiki, tafi dukkanin jiki tasiri, ita ce sitiyarin jiki baki ɗayansa. Idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci kuma dukkan jiki ya ɓaci. Sai manzo Allah ce ala, ku saurara ku ji, wahiyal qalbu, ita ce zuciya. An gane ko? Da haka shine nazzalahu ala qalbika bi iznillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya kasance dan adawar Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa rusulihi da manzanninsa, wa Jibrila kai har ma da Jibril, bi kasril jimi da yi wa jimun kasra Jibril. Malai ce wa quri'a bi fatiha, an karanta Jibril kamar yadda muka gabatar da bayani, bila hamzin wa bihi. Kuma in ka zaka karanta Jibril zaka cire alhamza wani lokaci ka sashi, zaka ce Jibril ko Jabra'il. An gane ko? Jabril ko Jabra'il shine biya'in wa duniha, wani lokaci da ya'un wani lokaci babu ita. Jabra'il ko Jabra'il, an gane ko? To haka nan wa Mikala, duk wanda yake adawa da Mika'ila cikin mala'iku. Mala ya ce utifa alal mala'ikati, an yi adafin Mika'ila akan mala'iku da aka ce aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa Jibrila wa Mika'ila ko wa Mikala.
Min adafil khas alal am, wannan shi ake kira da adafin khas alal am. Kalmar mala'ika, ai Jibrilu mala'ika ne, Mika'il ma mala'ika ne, to amma me yasa aka ware su da ambato bayan an ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi? Wannan shine abin da ilimin balaga ake cewa da shi zikrul khasi ba'da al-am, yadullu ala afdaliyatil khas. Idan aka faɗi abu kuɗin goro sai aka zo aka ware wani daga ciki, to ya nuna wannan wanda aka sake warewa da ambato ya fi sauran. Kaga an ce mala'iku, Jibril yana cikin mala'iku, Mika'il yana cikin mala'iku, sai kuma aka sake ware su da ambato aka ce wa Jibrila wa Mikala, to ya nuna maka da Jibrilu da Mika'ilu sun fi sauran mala'iku, shi yasa aka ware su da ambato. Kamar yadda a faɗin Allah Maɗaukakin sarki ne, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalul mala'ikatu, sai kuma ya ce war ruhu. Mala'iku gaba ɗaya suna sauka a daren lailatul qadri. Jibrilu mala'ika ne, amma sai ya sake ware shi sai ya ce war ruhu da kuma Jibrilu. Ma'ana dan a nuna maka daraja da falalar Jibrilu akan sauran mala'iku. Tabbas Jibrilu ya fi kowane mala'ika a wajen Allah, shine shugabansu. Shine a cikin suratul Takwiri Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim. Lallai Qur'ani magana ce ta ɗan aike mai girma. Ɗan aike mai girma a nan shine mala'ika Jibrilu. Zi quwwatin inda dhil arshi makin, mai ƙarfi kuma mai matsayi a wajen mai al'arshi shine Allah. Muta'in thamma amin, abin yi wa da'a a can sama kuma amintaccen Allah. Kaga wannan ya nuna dukkan mala'iku ƙasa suke da shi, shi shine shugabansu. Da haka wannan yana nuna falalar Jibrilu da darajarsa da martabarsa akan sauran mala'iku. Kamar kai ne kana magana a taro ka ce wane ya zo, mutane sun zo kowa da kowa, sai kuma ka ce wane kuma ya zo. To wane baya cikin mutane? Amma ware shi da ambato yana nuna shi ɗin na musamman ne. To wannan shine abin da ake kira da zikrul am ba'da al khas. Malam ya ce wa fi qira'ati Mika'il, wa fi qira'atin, a wata qira'ar Mika'il, an karanta Mika'il a madadin Mikal, bi hamzin wa bila hamzin, an karanta Mika'il, an karanta Mikal. Kaga Mika'il da alhamza, amma Mikal babu alhamza. Wa fi ukhra bila ya, a wata qira'ar ya'un din ma babu, shine Mikal, amma akwai Mika'il, akwai kuma Mikal, akwai Mika'il da alhamza da ya da kuma alhamza baya. Ubangiji ya ce duk wanda ya kasance yana adawa da Allah, yana adawa da mala'iku, yana adawa da Jibrilu da Mikala, fa inna Allah, to ya sani lallai shi ma Allah aduwwul lil kafirin, maki ne na kafirai. Malamai suka ce a nan a madadin Allah ya ce fa inna Allah aduwwul lahum ko aduwwul lahu, duk wanda yake kin Allah, yake kin mala'ikunsa, yake kin Jibrilu da Mikala, to shi ma Allah yana kin sa. To sai bai ce haka ba, sai ce Allah yana kin kafirai. Suka ce saboda ya nuna mana cewa yin hakan kafirci ne, kin Allah kafirci ne, kin mala'ikun Allah kafirci ne, kin duk abin da ya danganci addinin Allah menene? Kafirci ne. To dan Allah ya fito da hukuncin ne fili, shi yasa ya kawo suna zahiri a madadin ya kawo lamiri, domin da lamiri ya kawo to wannan hukuncin ba zai bayyana ba. Da ya ce fa inna Allah aduwwul lahum, Allah ma maƙiyinsu ne, to ba za ka gane shin ƙiyayyar ina ta kai su, shin suna nan har yanzu a musulmi ko sun bar musulunci. To amma dan Allah ya tantance maka kin wani abu da ya danganci addinin Allah yana fitar da kai daga musulunci, yana sa kai ridda, to sai ya kawo hukuncin a nan. Da haka sai ya kawo suna na zahiri a madadin lamiri, a madadin fa inna Allah aduwwul lahum sai ya ce fa inna Allah aduwwun lil kafirin. Shine mala ya ce auqa az-zahira mawqi ad-damiri, a nan Ubangiji ya kawo suna da suna na zahiri ne a madadin lamiri, bayanan lihalihim, dan ya bayyana halin masu irin wannan mummunar ɗabi'a ta ƙin Allah ko ƙin mala'iku ko abin da ya danganci addini. Mala ya ce wal muradu bi mu'adatillahi ta'ala, abin da ake nufi da ƙin Allah Maɗaukaki, mukhalafatu amrihi inadan, shine saba wa umarninsa tare da taurarewa, wal khuruj an da'atihi mukabaratan, da kuma kin yi masa da'a dan jin girman kai da isa, wa mu'adatu man qama bi amrihi, kuma kiyayya ga duk wanda ya tsayu da al'amarin Allah. Mutum saboda yana wani abu na addini ka ji kana kinsa, to irin wannan kiyayyar Mu'adatul li jami'i salihin min ibadihi, kamar kana kin duk mutanen kirki ne. Yanzu a ce ga wani dan hizba a unguwarku, saboda ya hana wani abu na rashin kirki ka ji baka son sa, to kamar kana kin duk mutanen kirkin duniya ne, ko ka sani ko baka sani ba. Domin idan muka lura da maganar su Yahudawa, iya mala'ika Jibrilu suka ce ba sa so, amma sai Allah ya ce duk ba sa son mala'iku, ba sa son Mika'ilu ma, shi kansa Allah ma ba sa son sa. Babu inda suka ce ba ma son Allah, babu inda suka ce ba ma son wani mala'ika daga cikin mala'iku, ɗaya kawai suka ce ba sa so, Jibrilu. Sai Allah ya ce to dukkanin mala'iku ma ba kwa son su. Domin a ka'idar Allah, idan ka so annabi ɗaya ka so duka, in ka ƙi ɗaya ka ƙi duka, in ka so mala'ika ɗaya ka so duka, in ka ƙi ɗaya ka ƙi duka. Shi yasa Allah ya ce wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Da ka cire ɗaya daga ciki ka ce ba na son wani, to imanin kama da sauran ya warware. Da haka ya kamata mu lura da wannan ka'idoji ƙwarai da gaske. Kamar rukunnan musulunci ne, baka cewa na yi imani da uku ban yadda da huɗu ba, na huɗu ba, ko na yi imani da huɗu ban yadda da na biyar ba. Idan baka yadda da ɗaya ba, daidai yake da baka yadda da duka ba, ko ka ce ka yadda da duka. Da haka dole ne kai imani da duka. Udkhulu fi silmi kafa, afa tu'minuna bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Malai ce wa mimma yaftaliquna min al-akadhibi, yana daga abin da Yahudawa suke kirkira na ƙaryace-ƙaryace. Lidhalika, dan haka, za'amuhum anna Muhammadan ma unzila alaihi ayatun na'rifuhu biha fanattabi'uhu. Sukan ce wai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba a aiko shi da wata aya ba, wata mu'jiza ba wacce za su gane shi da ita, ballantana su bi shi. Faqala Allah ta'ala takdhiban lahum, dan haka sai Allah mai girma da buwa ya faɗa dan ya ƙaryata su. Sai Allah ya ce me?
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Sai Allah ya ce wala qad haqiqa anzalna ilayka, mun saukar izuwa gare ka ya Muhammad, ya kai wannan fiyayyen annabi, ayatin da ayoyi, bayyinatin waɗanda suke mabayyana, ai wadihatin wanda suke a fili, duk wanda ya ji su zai iya fahimta kuma zai iya ganewa, babu wani rudu a cikin su ko kuma duhu ko wani abin da zai sa a kasa ganewa na zaurance ko wani rashin fahimta. Wama yakfuru biha, ba mai kafircewa waɗannan ayoyi, illa alfasiquna, sai kangararrun bayi waɗanda ba sa imani da Allah. Malai ce allamu lil ahdi, lamun da take cikin alfasiquna lamun ce ta al'ahad, al'ahadu zihni, ma'ana sai wa'annan fasikan da muka san su tun a baya, su ne wa Yahudawa, domin akan su ake magana. Duk mutumin da zaka ji ya ce ai Annabi Muhammad bai zo da wata aya da za a gane shi da ita ba, ba wata hujja da ta nuna shi annabi ne, to wannan Yahudi ne. Ko da ba Yahude ba ne a yare, to yana cikin su bisa ga hali da ɗabi'a, domin wannan asali ɗabi'a su ce. Irin wannan nau'in na kafirci su suka sunnanta shi a duniya. Ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha, sun san cewa Allah ya saukar da sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ayoyin da za su nuna shi fili dan a gane shi, amma suka yi musu suka ce a'a. Shine Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna kathiran minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Su suka fara wannan. Amma Qur'ani ya tabbatar da cewa a cikin Attaura akwai bayanin Annabi Muhammad da sifofinsa da ayoyinsa da kamanninsa. Shi yasa ma ɗaya daga cikinsu, Abdullahi dan Salamin, da ya musulunta ake tambayarsa, Sayyidina Umar yake tambayarsa, shin da gaske kun san Annabi Muhammadu cewa gaskiya ne? Littafin ku na Attaura yayi bayani akan sa? Yace ƙwarai ku haka ne. Yace wallahi nakan fi gane Annabi Muhammad sama da yadda nake gane ɗan da na haifa a cikina. Yace na fi gane shi sama da yadda nake gane ƴaƴan da na haifa. Saboda shi Abdullahi dan Salam masanin Attaura ne ciki da bai, duk wani lungu da saƙo na ilimi da ke cikin Attaura ya sani. Da haka ya ce na fi gane Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sama da yadda nake gane ƴaƴan da na haifa a cikina. Yace domin ƴaƴan da na haifa a cikina ba tabbas ne da ni ba, kaso mai tsoka ne na zato nake da shi akan cewa ƴaƴana ne. Domin ya ce mata suna iya aran hanya, kana da mata ta je ta yi zina ta ɗauko maka ciki daga waje baka sani ba. Yace to amma manzo Allah nassi ne ya tabbatar min da shi haka ba shakka, shi kuma nassin nan daga Allah ne, Ba ƙarya a cikinsa. Da haka na fi gane shi, na fi shaida shi sama da yadda zan yarda da gane ɗan da na haifa kan cewa ɗana ne. To da haka sai Allah ya ƙaryata su. Walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin wama yakfuru biha illa alfasiquna. Malai ce ay alfasiquna ay alma'huduna, fasikan nan da aka saba da jin su ake tattaunawa game da su. Wahum Ahlul kitabi, su ne Yahudawa, almuharrifuna likitabihim, wanda suka caccanja littafin su. Wa yadkhulu fi zalika kullu fasiqin misluhum, kuma dukkan wani fasiki mai ɗabi'a irin su, to shi ma ayat ta shafe shi. Imam al-Qurtubi ya ce qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce hadha jawabun, wannan aya mai da martani ne da amsa libni Suriya, ga wani bayahude wanda ake kira da Ibn Suriya, haythu qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, ma ji'tana bi shay'in na'rifu, duk abin da ka zo mana da shi fa ba mu gane ba, ba wani abu da ka zo mana da shi wanda muka gane yake tabbatar mana da cewa kai daga Allah ne. Wa ma anzala alayka min ayatin, ko wa ma unzila alayka min ayatin bayyina, kuma ba a saukar maka da wata aya ba bayyananniya, fanattabi'uka biha, ballantana mi maka biyayya ta sanadiyyarta. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, zakarahu at-Tabari, sai Allah ya saukar da wannan aya dan ya mai da martani gare shi, wanda kamar haka ne al-Imam Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari ya faɗa a cikin littafin sa Mahasin at-Ta'wil. Sai Allah ya ce mi.
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Mala ya ce wa kana min adatil yahudil qadima, ya kasance yana daga cikin mummunar ta'adar Yahudawa da dadda, nabdhu uhudihim, jifa da alƙawarurrukan su, ma'ana ba sa cika alƙawari. Yana daga cikin abin da Yahudawa suka yi ƙaurin suna da shi, Allah ya tabbatar musu da shi a matsayin laifi, shine ba sa cika alƙawari. Duk wani alƙawari da zaka ji an ce an yi da ba Yahude, in ka bi shi wallahi ba zai cika ba. To wannan yana da kyau a ce dukkan musulmi ya gane dan ya san yaudarar su, dan kar su rinka ruɗarka da za a yi alƙawarin kaza, alƙawarin kaza. In alƙawari miliyan suka yi, magana banza ce, rubutu ne akan kogi, kafin a gama ya goge. To shine Allah zai yi magana game da wannan mummunar ɗabi'a dan ya fahimtar da bayansa suwaye Yahudawa, su san yadda za su zauna da su. Malai cewa adamul imani bir rusuli, kuma yana daga cikin miyagun ɗabi'unsu ba sa imani da manzanni. Wa tarkul amal bima anzalallahu alaihim fi kitabihim, kuma ba sa aiki da abin da Allah ya saukar musu a littattafansu. Wattiba'u ahwa'ihim, kuma suna bibiyar soye-soyen zukatansu ne sama da littafin Allah. Wa takhliqu qisasin wahiyatin liya'badu biha ahwa'ahum, kuma suna kirkirar labaran ƙarya don su ƙarfafi son zuciyarsu da shi. Wa yastakhiffu biha uqula sufahaihim, kuma dan su raina hankulan mabiyansu da shi. Da haka Yahudawa sun ƙwarance wajen ƙirƙirar tarihin ƙarya da tarihihi, ba don komai ba sai don a riƙe mabiya. Abinda za ka ga yau wasu daga cikin musulmi sun ɗauka suna yi, sufaye, sai a ta ƙirƙirar labarai na ƙarya, ma anzalallahu biha min sultan, dan dai a riƙe mabiya, a nuna ai tafiyar akan daidai ce, ai akwai karama. Yanzu ina jin ƴan kwanan nan kun ji wani makareci ko daga Zaria ko daga ina, wai wata waliya ce wai ta Malmatu, wai ce shekarar ta 7,777 da kwana 7, waliya ta Malmatu. Bayan nan kuma ya zo ya sake wata ƙarya a kusa kusa, na gan shi. Wannan waliyi ne, baka taɓa ganin sa ya karantar da sallah ko alwala ba, shehi ne, amma ya bayyana dan ya ruɗe ƙwaƙwalen al'ummar manzo Allah, ya ƙirƙira ƙaryar da ma anzalallahu biha min sultan. To haka kullum zaka yi ta jin irin waɗannan labaran. Ko ba ka da ilimi, in kana da lafiyayyen hankali zaka ce waɗannan labaran a ina ake samo su ne, wanda littafi za mu je mu duba mu tabbatar akwai ko babu. To amma wanda aka riga aka ruɗe shi, shi ba maganar ilimi ba, hankalinsa ma baya iya aiki da shi, sai ce ai ba komai, ai haka ne zai yiwu. Kaga wannan an tafi da shi, an shashi musalla ta ɗan Sokoto, kwata-kwata ya aje hankalinsa ballantana iliminsa. Irin abubuwan da za ka yi ta ji daga wajen ahalus tasawuf, sufaye, yan ashafalala, yan kama waje zauna, yan a miƙe ƙafa, duk irin waɗannan abubuwan za ka rinka jin su na rainin hankali. Ma anzalallahu biha min sultan. Abinda kullum suke ƙoƙari, in an ce annabi yayi kaza sai ce Shehu ma yayi kaza. To shi wa Shehu annabi ne?
Shi annabi nassi ne ya tabbatar, shehu shi ma sai ku kawo mana me nassi. Idan an ce wane yayi kaza da nassin Qur'ani, wannan baya nuna kowa zai iya, sai in wani nassin ya tabbata cewa shi ma wanan yayi sannan za a tabbatar masa. Ya ko annabawa i junansu akwai abin da wani zai yi wani ba zai ba, duk da annabawa ne amma kowa da irin darajar da Allah ya bashi. Haka mala'iku, dan sun zama mala'iku duka ba yana nufin duk damar su ɗaya bace, a'a, domin wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, kowa yana da matsayi. Akwai mala'ikan da bai isa ya wuce sama ta ɗaya ba, iyakarsa sama ta ɗaya, ba zai je sama ta biyu ba. Akwai wanda zai je sama ta biyu amma bai isa ya je sama ta uku ba, haka haka. To shine wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Manzanni akwai wanda Allah ya magana da shi, akwai wanda Allah bai magana da shi ba, bai ba shi damar ya samu izinin magana da shi ba, sai dai a turo masa dan aiki ya gaya mar, amma Allah ya magana ya ji ba a ba shi wannan damar ba. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah, ba dukansu ba ne ba. Wala qad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din wa ataina Dawuda zabura. Ubangiji ya ce mun daga darajar wasu manzannin akan wasu, Dauda mun bashi zabura, amma ba kowa muka yi masa darajar da muka yi wa kowa ba. To amma sai kaga saboda tsabar tsageranci wani sai ya ɗauko wani farar hula sindildil, wani sindilki da shi, sai ka zo ka haɗa shi da wani annabi. Saboda abubuwa na ƙarya da aka yi na share fage don a tafiyar da hankulan mutane, an ƙirƙiri wani hadisin ƙarya wai a ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila, wai malaman al'umma ta daidai matsayin su yake da annabawan banu Isra'ilawa. Wannan ƙarya ce. Ba yadda za a yi mutum ba annabi ba ka ce daidai da shi da annabi. Yanzu wanda ba ɗan sanda ba daidai yake da ɗan sanda? Kurtun ɗan sanda, kai ba ɗan sanda ba ne, daidai kuke? Ɗan sandan shi kansa in kurti ne daidai yake da kofur, daidai yake da sajan, daidai yake da inspector? Amma kawai ka zo ka ɗauki mutum tsorarsa, gawansa, ka haɗa shi da annabi, daidai yake da annabi, annabi an masa wahayi ga nasi ga kaza, an wajabta masa abishi. Amma shi wanda kake cewa daidai yake da annabi, a ina aka ce yana da darajar ma ballantana a ce a bishi? Babu. Shi kansa duk matsayin da zai taka yana cikin mabiya, bai isa ya fita ba. Amma an zo an nannaɗa wa mutane wasu rawunna da ƙarya da yaudara don a kishiyanci annabawa da su. Duk wani matsayi da annabi yake da shi sai a ce su ma suna da shi, bambancin kawai sunan na annabi mu'jiza, shi sunan nasa karama. Annabi zai iya ganin, zai iya magana da Allah, wali ma zai iya. Bambancin shine maganar annabi da Allah sunanta mu'jiza, maganar wali da Allah sunanta karama. To amma maganar annabi da Allah nassi ne, minhum man kallama Allah wa kallama Allah Musa takalima. To shi kuma wali fa ina nassin? To wannan shine annabi dole a bi shi. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah an ibudullaha wattaquhu wa ati'un. To shi kuma wali ina aka ce a bi shi? Annabi ce aka wa in tudi'uhu tatadu. Shi wali ina aka ce a bi shi ballantana in an bi shi za a shirya? Babu. Kuma ƙoƙari ne da wayan a tura annabawa a hankali a zaunar da wasu a kujerunsu. Shi yasa muna faɗa muna nanata, kuma yau tana tabbatar da haka bayan abin da yake cikin littattafai. Wallahi dukkan wanda yake bin ɗariƙar sufanci bi na gaske na ya santa, ba jahili ba ne, ba jani talau ba ne, ba sautin ki na jiyo ba, wallahi ya fi ganin ƙimar shehunnansa sama da annabi. Shi yasa ba za ka taɓa jin sun ce ga wuridin da za a yi a kamo shehu ba ko a kamo wali ba, amma ana wuridin da ake kamo annabawa. Suna faɗar wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ga wuridin da za ka yi in kai daidai kake da annabi 70, ba ma ɗaya ba, annabi kaza, kana da ladan annabi kaza. To kaga irin waɗannan abubuwa mai hankali ya kamata ya gane. Shi yasa za su iya gaya maka, za su iya gaya wa annabi baƙar magana, amma ba sa gaya waliyai. Wanda mun san da wannan a cikin abubuwa da dama, ba ɗaya ba ba biyu ba. Shi yasa zaka ga maulidin na annabin yanzu ya disa shi, amma na waliyai shi yake me tashe, saboda dama share fage aka yi da na annabin dan a kira mutane. To tunda sun zo bari a kai ga manufar, ita ce kololuwar. Shi yasa ɗaya daga cikinsu zai iya fitowa ya ce maka in ka ga annabi ka bi shi za ka ɓata, in dai ga shehi.
Ma'ana in an bi annabi ana bata, shehi in an bi shi shi kuma fa ba a bata. Kaga wannan ƙaryata aya ne, canjawa Allah magana ne. Annabawa ne Allah ya ce, manzan Allah ma wa in tudi'uhu tahtadu. Yanzu kaga sun cire lamirin annabi sun kawo shehin su, shine in an bi shi za a shirya. Shehi in an bi shi za a shirya, amma shi annabi in an bi shi ana iya bata in dai ga shehi. To a ina ne Allah ya aiko wa mutane shehi har ya ce a bi shi? Duk shehunnan nan ba wanda hijira bata wuce shekara 500 ba kafin a haife shi. Mutane sun bauta wa Allah ƙarni 5 ko sama da haka da kaɗan ko ƙasa da haka da kaɗan kafin a haifi shehunnan ɗariƙo. In ɗariƙar ƙadiriyan ne haka, in tijjaniyan ne ma haka. Tijjaniya ko sai da annabi ya bar duniya da shekara 1100 da wani abu aka haifi Shehu Tijjani. Yanzu idan ka zo ka lankaya mana shi ka ce dole sai an bi shi za a shirya, abin tambaya shine duk mutanen da suka rayu shekara 1100 da kaza kan a haife shi batattu ne? Sun yi ɗariƙarsa ba su yi ba. In ka yadda shiryayyu ne, to ashe ana iya shiryuwa ba da ɗariƙarsa ba. In kuma ka ce ɓatattu ne, to mu ɓatarsu ta ishe mu, ba ma son shiryarsa, saboda da babu inda Allah ya aiko mana shi. Kuma wata magana da ba a lura da ita ma, duk shehunan nan fa iyayensu fa ba su yi ɗariƙarsu ba, ba su bi su ba. Wani shehu cikin shehunan ɗariƙa yake gaya min, ni da shi muna hira akan wani karatu da ne, ya kira ni ya ce malam zo an kawo min ƙararka, yaya yake a wajena? Kuma shehu ne babba, malami ne babba a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Lokacin kafin mu fara karatun Jawahir Ma'ani ya ce wannan ƙalubalen da kai ban ce ka janye ba, bar abinka. Na ce ala gafata wala, ala gafata wala. To shine sai yake bani wani labari, ya ce to Shehu Ibrahim ma da kake ji a gidansu ma an yi jayayya. Babban wansa yana cewa shi ne halifan Shehu Tijjani ba shi Shehu Ibrahim ɗin ba. Da aka saba masa tun daga gidansu aka fara. Ya ce kuma ko ka san 'yan Tijjaniyar kaza, ya kakkama min garuruwa. Akwai Tijjaniyar 'yan Leman, su ba su yadda da Shehu Ibrahim ba. Akwai Tijjaniyar Madabo, ba su yadda da Shehu Ibrahim ba. Amma mu ne saboda an raina mana wayo, in mun ce ba mu yadda ba sai a ce ba ma san annabi. Ku ce 'yan can ma ba sa san annabi mana. 'Yan Tijjaniyar 'yan Leman da ba su yadda da Shehu Ibrahim ba, su ma kafirai ne, su ma maƙiyan annabin ne. 'Yan Tijjaniyar Madabo su ma da ba su yadda da Shehu Ibrahim ɗin ba, su ma kafirai ne, su ma maƙiyan annabi ne. Yayansa da bai yadda da shi ba, shi ma kafirin ne. Ya ce mun wannan shine sanadiyar da yasa ya rubuta littafin Kashiful Ilbas, wai yaye rigima game da ja'in ja da ake yi game da wane ne halifan Shehu Tijjani, wane ne sahibul khatmi, ma'ana wanda wai zai cike waliyai. Sun yadda walittaka ana cika ta, annabta ce ba a cika ta, ko kuma ana cika annabta da haka dole ita ma walittaka a cika ta. To cika annabta gaskiya ne da nassin Qur'ani. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Amma ba inda aka ce wani waliyi an rufe ƙofa, ma'ana ana so a gaya maka kai muridi sai dai kai tabi, ba ranar da za a yaye ka. To kaga in ka sayo kanka wannan wahala yayi ka shiga. Amma mu yantattu, iyayenmu suka haife mu yantattu, manzo Allah ya tafi ya bar mu bisa ga addini na gaskiya, kitabullahi wa sunnatihi wa sunnati rasulihi. Manzo Allah ya ce inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abadan, kitabullahi wa sunnati, ko kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abubuwan da in kun riƙe su ba ku ba bata har abada. Sai ce littafin Allah da sunnata. Shikenan, ba wani abu na uku. Haka ya kamata mu gane ƙirƙirar labaran ƙarya sunna ce ta Yahudawa, ba dan komai ba sai dan su kishiyanci gaskiya kuma dan a ci gaba da riƙe mabiya. Daka duk wanda ya zo yana ƙirƙirar wa al'umma labaran ƙarya, ma anzalallahu biha min sultan, su zo su kafa wasu ƙa'idoji na ƙarya su ce wai in kana tambaya kai munkiri ne, kai kuma dan tsoron kar a ce maka munkiri, kar a ce maka maƙiyin annabi, kana ji kana gani an raina ma hankali amma ba za ka iya tambaya ba. Sahabbai sun tambayi annabi, Allah ya ba da amsa, wata amsa shi annabin da kansa ya amsa.
Amma kai ka zo kai ta raina wa mutane hankali, kai ba za a tambaye ka ba. Wani addini ne zai yi babu tambaya? Ubangiji ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zubur. Shi yasa zaka ga muna da bambanci a komai da su. Yanzu ko program Ahlus sunna zai baya tsoron a buɗe layin waya a kira, amma wallahi su ba sa iyawa. In sun isa su buɗe layi a kira su. Wai wani yana kishiyantar mu muna karatun Jawahirul Ma'ani yana ta soki burutsu. Ka buɗe layi nan zaka gane abin da kake faɗa gaskiya ne ko ƙarya kake. Mu buɗe layi muka yi. Me yasa baka shigo layin mu gaba da gaba ba? Ai littattafan ku ne a gaban mu da shafi da komai, kuma muka buɗe maka waya kwata-kwata karatun da muke yi in yayi yawa minti 40, minti 45, amma za mu buɗe layi awa 1.5. Amma sai ka zo kana ta ihu bayan hari, ana ga ƙura kana ga, ana ga yaƙi kana ga ƙura, ana ga yaƙi kana ga ƙura, ana shehunka ya ce kowa Allah ne, kana an yi ɓatan wasali saboda ka raina mutane hankali, dan ka ɗauke topic ɗin mutane, ka ɗauke hankulansu. Wasalin me? Wasalin banza. Kuna zagin Allah, kuna cewa kowa Allah ne. Ya kamata mutane su faɗaka su gane. Sai ku zo kuna ta cewa ai akwai, ai akwai. Ku ɗaga ku nuna bango da shafi da rubutu yadda muke yi. Fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Amma akwai akwai, ai kowa ma zai ce akwai. Amma bincikawa ita take gane akwai ko babu, faɗa ne. To da haka wannan da shi ake gane gaskiya. Ka zama ‘yantacce ta fuskar hankali da tunani. Ba kuma yadda za ka yi ka samu ‘yancin tunani da ‘yancin hankali, wallahi sai ka kulla alaƙa da Allah ta imani, ka kulla alaƙa da Ƙur'ani ta ɗalibta a cikinsa, ka iya karanta shi, ka yi ƙoƙarin sanin ma'anarsa. Ba abin da ke wayar da ɗan adam irin Ƙur'ani. Duk inda za ka je kai wata rufa-rufar karatu da wani shirme da banza, ka ji larabci har ka zama Sibawaihi, ka ji turanci har ka zama mangwafak, amma Allah magana banza kake, baka da wayo. Ba za ka gane baka da wayo ba sai an zo ana karantar da kai Qur'ani, za ka gane ashe ba gidaje ne kai. Baka ganin bature dittin kahon waye wanda yake yi, amma bai iya tsarkin kashi ba, da ruwan kashinsa yake wanka. Bature zai gama duk felekensa, ya je sama jannati, ya je duniyar wata, ya yi kaza, ya yi kaza, amma da kashi a tsuliyarsa zai zo ya cika ruwa a baho, ya sa kumfa ya shiga ruwan, ya wanko kashin ya zubo ma'aka. To ina wayo a nan? Saboda bai san Ƙur'ani ba. Da ya san Ƙur'ani zai bi ilimi daki-daki, daga tsarki zuwa alwala zuwa sallah zuwa wankan janaba zuwa tsarkin aƙida. To a nan ne ake samun yanci da wayewa. A nan ne in an gaya maka magana sai ka tsaya ka auna ta da nassi, kuma ka auna ta da lafiyayyen hankali. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Amma duk abin da za a zo a ce maka ka aje hankalinka mu tafi, ma'ana ka zama gwangwaro. Domin mutum ba hankali kamar emtin mota ce fa babu inji, kamar kwalin biskit ne an cire biskit ɗin, shine mutum ba hankali. A ce a gaban shehinka ka zama gawa kamar gaban mai wanka, sai yadda aka juya ka. To ka ci amanar kanka, ka ci amanar ilimi in kana da shi, ka ci amanar lafiyayyen hankalin da Allah ya ka da shi. In dai zaka aje hankali ka yi tafiya ba hankali, to a kai ka da wani aje ka. Domin abin da yasa ake tsare mahaukata kenan, saboda ba su da hankali. To kai ma in ya zama ba za ka yi aiki da hankali ba, to kai ma mahaukaci ne. Ai ba duk mahaukaci ba ne yake kashi a wando, hauka iri iri ce. Akwai mahaukaci mai gata, hauka aji aji ce. Akwai mahaukacin da rigan ma baya zama da ita. Akwai mahaukacin da zai yi kashi amma da yayi kashinsa zai cinye. Akwai kuma mahaukacin da zaka gan shi tsaf har da turare yana kanshi, amma mahaukaci ne. Don mutumin da ba zai amfani da hankalinsa wajen ya fahimci gaskiya ba, ya karanta wahayi dan ya gane daidai ba, to wannan menene bambancinsa da mahaukaci? Mahaukaci ne kawai mai gata. Allah ya ganar da mu. To da haka malai ya ce wa kana min adatil Yahudi alqadima nabdhu al-uhudi wa adamu al-imani bir rusuli wa tarku al-amali bima anzala Allahu alaihim fi kitabihim wa ittiba'u ahwa'ihim wa takhliqu qisasin wahiyatin liya'dadu biha ahwa'ahum.
Yana daga cikin halayen Yahudawa miyagu tuntun tale-tale da aka san su da shi, kirkirar labaran ƙarya don su ƙarfafi soye-soyen zukatansu da shi, wa yastakhiffu biha uqula sufahaihim, kuma su wawantar da hankulan mabiyansu. Faqala ta'ala, shine Allah madaukakin sarki ya faɗa bayanan lidhalika, dan ya bayyana haka, wa tanbihan li hadhihi al-umma, kuma dan ya faɗakar da wannan al'umma, ala alla yaqtadu bihim fi dalalihim, kada su koyi da Yahudawa ta fuskar batansu. Sai Allah ya ce mi awa kullama ahadu ahadan. Ubangiji ya ce lallai a kowane lokaci da suka kulla alkawari, lafazin a alhamzan nan ta istifhami ce, istifhami inkari, abin nufi a kafaru bil ayatin lati unzilat ala Muhammadin, yanzu sun kafirce wa ayoyin da aka saukarwa da Annabi Muhammadu kenan. Amsa shine eh, lallai sun kafirce. Wa zalika naqdu ahadin, to in ku sun yi haka, to wannan ma yana daga cikin warware alƙawarka, domin a cikin Attaura an yi alƙawari da su cewa in annabin ƙarshen zamani ya bayyana za su yi imani da shi, kuma suka yadda. Ubangiji madaukakin sarki ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala allazina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi fala'natullahi 'alal kafirin. Daka an yi alƙawari da su idan ya bayyana za su yi imani da shi. La tu'minunna bihi wa la tansurunnahu, qalu qala aqarrtum wa akhadhtum ala dhalikum isri, qalu aqararna, qala fashhadu ana ma'akum min ash-shahidin. Daka Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa kullama ahadu, haka nan ma duk lokacin da suka yi alkawari, ahadan, ko mun girmansa ko mun kankantarsa. Lafazin ahadan a nan masdari ne liyadulla alal qilla, ai duk kankanta alkawarin da Bayahude ya baya cikawa. An gane ko? To a nan wasu malamai suka ce ahadu fi'ili ne da fa'ili, ina maf'ulun bihi? Waɗansu sukan kaddara ai ahadullaha, duk lokacin da suka yi wa Allah alkawari ahadan, ko mun girmansa ko mun kankantarsa, nabazahu fariqun minhum, sai ka samu wasu daga ciki sun warware. To ba su malaman suka ce a'a, ba alkawarin Allah ake nufi a nan ba, alkawarin su da manzan Allah ake nufi. An gane ko? Domin Allah ya ce inna sharrad dawabi inda Allah allazina kafaru fahum la yu'minuna allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Da haka ahadta, kai alkawari da su, da haka alkawarin annabi ake nufi. To amma dai malamai suka ce kowanne alkawarin duk ɗaya ne ai. Yo alkawari da Allah ai alkawari da manzo Allah ne, alkawari da manzo Allah ai alkawari ne da wa? Da Allah. Wa aufu bi ahadillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawkidiha. Ku cika wa Allah alkawarinsa in kun yi, karku warware. Aufu bi ahadi ufi bi ahadikum wa iyaya farhabun. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. To da haka dai Ubangiji ya ce duk lokacin da suka yi alkawari alal imani, na kan za su yi imani bin nabi, da annabi, in kharaja, in ya bayyana, aw nabi, ko suka yi wa shi annabin alkawari Allah yu'awinu alaihi almushrikina, ba za su taimaki mushrikai akan sa ba, nabadahu ay tarahahu fariqun minhum, sai ka samu wani ɓangare sun warware nan alkawarin, ma'ana ko da ba dukan su ba, tare da cewa mafi yawan su ne masu warwarewa, kamar yadda ƙarshen aya za ta nuna. A cikin Yahudawa 10 bai fi ɗaya ne mai alkawari ba, in an yi wuta a samu mutum biyu. Shine Allah ya ce wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qindarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Daka daga cikin su akwai wanda in kai alkawari da shi zai warware, akwai wanda in kai alkawari da shi zai cika. To suwa suka fi yawa daga ciki? Masu warware alkawarin su suka fi yawa akan masu cikawar. Masu cikawar ƴan kaɗan ne. Laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaruhu wallahu alimun bil muttaqin. Da haka ana iya samu ‘yan kaɗan cikin masu yawan su wanda su suna cika alkawari, amma masu yawan ba sa cikawa. To shine Ubangiji ya ce nabadahu fariqun minhum. Kalman nabadhu shine at-tarhu wal ilqa'u, jefarwa da wurgarwa. An gane ko? Jefarwa da wurgarwa. To a nan malamai suka ce jefarwar wacce ido ke gani ko wacce ido baya gani. Ma'ana idan sun yi alkawarin sukan ɗauki littafi ko takardar da aka rubuta alkawarin ne su jefar, ko kwa ƙin yin aiki da suke yi da abin a zuciya shi Allah ya kwatanta da jefarwa. Malamai suka ce at-tarhu ko annabazu a nan annabazul ma'anawi ne ba annabazul hissi ba.
Jefarwar ba wanda ido ke gani ba ne, wacce ido baya gani. Ko da kaga ba Yahude ya zo da katotan littafi da katotan fayil, an zauna an yi rubutu, an yi signing, an yi signing, in ya rufe to wannan signing din da shi da bola a zuciyarsa da ɗaya. Gashi a hannunsa amma a zuci tuni ya kai shi bola yayar. Shine Allah madaukakin sarki ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa menene nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurin ka'annahum la ya'lamun. Suka ce nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballah, wasu daga cikin su sun jefar da littafin Allah. Littafin Allah shine at-taura, ba ana nufin sun ɗauke ta a ganin ido sun jifa da ita ba, a'a. Suka ce babu wani bayahudi da yake ɗauka at-taura ya jefar wadda ido ke gani, amma sukan jefar da hukunce-hukuncenta da ƙin yin aiki da su a cikin zukatansu. Da haka jefarwa jefarwa ce ta ma'ana. Ad-darhul hissi al-ma'nawi, annabazul hissi al-ma'nawi, annabazul ma'nawi ba annabazul hissi ba. Ina fata an gane. To da haka Allah madaukin sarki ce nabazahu fariqun minhum, lalle wasu daga ciki suna jefar da alƙawarin Allah ko alƙawarin da kai da su. Malai ce bi naqdihi, ta hanyar warware shi, ba wai ta hanyar jifa da takardar da aka yi signing akai ba. Malai ce jawabu kullama, wannan shine jawabin kullama idan mun ɗauki kullama a matsayin istifhami, awa kullama, an gane ko? Waɗansu malaman sun ce awa kullama, a ɗin hamzatul istifhami ce, wawun ɗin kuma wawul adafi ce, ai a wa kullama, lallai a kowane lokaci ma. Waɗansu kuma suka ce auce a haɗe, au kullama. To amma dai bisa ga ƙira'a an karanta wawun ɗin da fataha ba da ɗauri ba, awa kullama. To da haka dai Ubangiji ya ce bal bari dai aktharuhum la yu'minuna, mafi yawancin su ba su da imani. Da haka tsakanin masu imanin cikin su da kafiran cikin su waye yafi yawa? Kafiran su suka fi yawa. Tsakanin masu cika alƙawarin cikin su da marasa alƙawarin, marasa alƙawarin ne suka fi yawa. Abinda wannan yake nunawa matuƙar inda suka kai ta fuskar lalacewa. Daman mutane ba za su zama mutanen kirki duka ba, amma abin da ake so aƙalla a yi 50-50, na banzan 50 na kirkin 50. In so samu ne a ce na kirkin su ɗara na banzar, ko da na kirki su zama 55, lalatattu su zama me 45. To amma al'umma duk lokacin da lalatattu suka fi yawa a cikinta, to ana iya kiranta da sunan lalatacciyar al'umma. Dan an ce mata lalatacciyar al'umma baya nuna a cikinta ba na gargari, to amma sai dai na gargarin ba su da yawa. An gane ko? To wannan shine ka'ida. Da haka Yahudawa yau in ka ce lalatattu ne ba kai kuskure ba, abin nufi mafi yawancinsu lalatattu ne. In ka ce mafi yawancin, in ka ce Yahudawa kafirai ne ba kai laifi ba, dan kafiran sun fi yawa. Bal aktharuhum la yu'minuna. Sai Allah ya ce mai mu cika aya ɗaya.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Allah ya ce walamma yayin da ja'ahum rasulun, wani manzo mai girma ya zo musu min indillahi daga wajen Allah. Kalmar rasulun a nan an kawo shi na kira littafhim, dan kambabawa, ba wai dan ba a san shi ba. Yayin da wani manzo na musamman gawurtacce isasshe mai daraja ya zo musu min indillahi daga wajen Allah. Malamai suka ce kalmar min indillahi ta daɗa tabbatar da girmamawa ga shi rasulun ɗin, saboda tare da cewa dukkan manzo ka san daga ina yake, daga wajen Allah, to amma sai aka sake faɗa a fili abin ya fito ƙarara, rasulun min indillahi, an manzo daga wajen Allah. Domin wani ba zai ɗauka cewa shin akwai kenan manzon da ba daga wajen Allah ba, ba haka ake nufi ba. Duk manzanni daga wajen Allah ne, to amma Ubangiji ya sake fitowa ya nuna daga wajen Allah ne, to wannan wani ƙarin girma ne akan abin da aka sani na matsayin manzanci. Daka walamma ja'ahum rasulun min indillahi, yayin da wani manzo mai girma ya zo musu daga wajen Allah. Malai ce Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad ne shi ake nufi, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. Musaddiqul lima ma'ahum, yana mai gaskatawa da abin da ke tare da su na at-taura. Nabadha fariqun min allazina utul kitab, Sai wani ɓangare na masu ma'abuta littafi suka yi jifa da kitaballahi, littafin Allah. Littafin Allah anan shine at-taura. Ma'ana sai suka yi watsi da abin da attaura ta ce musu na in annabin ƙarshen zamani ya bayyana su yi imani da shi, sai suka ƙi imanin. To wannan jefarwar da suka yi jefarwa ce ta zuci, ba jefarwa ce ta zahiri ba. Ba wai ɗaukar attaura suka yi suka yi wurgi da ita ba, a'a, hukunce hukuncenta ne suka ƙudirce a zukatansu ba za su yi aiki da su ba. Shine al-Imam al-Qurtubi ya ce wal muradu at-taura, littafin da ake nufi anan sun yi jifa da shi at-taura ne, domin ba Qur'ani bane, dan shi Qur'ani a lokacin bai kammala ya zama littafi ba, ballantana a ce sun ɗauka sun jefar. Da haka at-taura ake nufi. Yace li anna kufrahum bin nabi, domin ƙaryatawar da suka yi wa annabi ko kafircewa annabi da suka yi, wa takdhibahum lahu, da ƙaryata shi da suka yi, nabadhul laha, kamar jifa ne da ita at-taura. Qala Suddi, Imam Suddi yace nabadhu Taurata, sun yi jifa da at-taura, wa akhadhu bi kitabi Asif, sai suka ɗauki littafin Asif. Asif ɗaya ne daga cikin malaman Yahudawa wanda ya zamani da Annabi Sulaimana, ya rubuta ƙaryace-ƙaryace, ya ci amanar Annabi Sulaimana, ya masa sharri, ya masa ƙage, ya masa ƙazafi bayan Annabi Sulaimana ya rasu. Kamar yadda insha Allah a darasi na gaba zamu ji cikin fassarar wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Bayan Annabi Sulaimana ya rasu, sai shi wannan sakatare na Annabi Sulaimana ya yarda, sai ya dawo yake cewa Yahudawa, ai abin da yasa kuka ga Sulaimana yana mulkar mutane da aljanu, ai wani sihiri ne yake da shi mai ƙarfi mai tasiri kamar da bakin wuƙa na yankan shakku, dan ya samu damar siyarwa da mutane fahami da yi musu rubutu a sha a shafa da ci gaba da cutarsu, yana karɓe musu kuɗi. An gane ko? Irin yadda dai haka zaka ga duk wanda yake so ya cuci mutane, to haka zai zo ya kirkira abubuwa na ƙarya, sai ya zo da laƙunƙuna na ƙarya da fahamummuka na ƙarya, a zo da wani kafcecen zobe a ce hatimin Annabi Sulaimana. A ina ya zamani da Annabi Sulaimana ya ga hatimin nasa? Duk a cika maka hannuwa da zobe kangan kangan, zobe kaza na sa'a ne, zobe kaza na kaza ne, saboda kai wawa ne. To kaga irin waɗannan abubuwa duk an gaje su ne daga wajen batattun malaman Yahudawa. To da haka shine al-Imam al-Qurtubi yake kawo maganar Suddi. Suddi yace sun yi jifa da attaura, ma'ana sun ƙi yin aiki da abin da ta ce, sai suka koma riko da littafin Asifu wa sihiri Haruta wa Maruta, suka koma suna amfani da tsafin Haruta da Maruta. Imam al-Qurtubi yace wakila, a wani kaulin an ce yajuzu ayyuna bihi al-Qur'an, zai iya yiwa littafin da ake nufi din anan Qur'ani ne. Na baza fariqun min allazina utul kitaba kitaballahi. Qala ash-Sha'bi, Imam ash-Sha'bi yace huwa ma baina aydihim yaqra'unahu, littafin da ke tare da su ne suke karantawa, ba wani littafi ba. Walakin nabadhul amal huwa ma huwa baina aydihim yaqra'unahu, littafin gashi a gaban su suna karanta shi, amma duk da haka Allah ya ce sun jefar da shi, ba wai sun ɗauka sun yi wurgi da shi ba. Walakin nabadhul amala bihi, aiki da shi da suka ki shine Allah ya ce sun yi jifa da shi. Ashe kenan mutumin da yake aiki da Qur'ani daidai yake da wanda ya jifa da me? Qur'ani. Sai dai galibi mu mutane mun fi ganin girman laifin wanda ya ɗauki Qur'ani ya jefar, ko ya ɗauka ya taka, ko ya ɗauka ya katsa kashi da shi, amma ba mu fiye ganin laifin wanda ya ƙi yin aiki da shi ba bayan ya san shi. To amma a haƙiƙanin shari'a ta gaskiya a wajen Allah duk ɗaya ne. Da wanda ya ce na yi imani da Ƙur'ani, amma Ƙur'ani ya ce a yi ya ƙi, ya ce a bari ya ƙi ya bari, kuma zai iya yin hakan, da kuma wanda ya ƙi yin imani da Ƙur'ani ya ɗauka ya jefar, duk abu ɗaya suka yi. Ina fata an gane, duk laifinsu ɗaya ne, sun yi jifa da Ƙur'ani, wancan jifa na ganin ido, wannan kuma jifa na ma'ana. To shine Sha'abi ya ce Yahudawa ga attaura a hannunsu suna karanta ta, amma Allah ya ce sun jefar da ita, abin nufi sun yi jifa da aikinta, sun ƙi. Wa qala Sufyan ibn Uyayna, Sufyan dan Uyayna yace adrajuhu fil hariri wad dibaji. Qur'an attaura sai suka zo suka yi mata wani kwalliya ta zahiri, su kawo yadi na alhariri, su kawo riga ta gwal, jaka ta gwal, duk su sa shi a ciki. Kaga a zahiri zaka ga suna girmama shi, amma ƙarya ne, ba sa girmamawa, domin Qur'ani ko attaura ba irin wannan girmamawa Allah ya ce ai mata ba. Kamar yanzu mu ne sai kaga mutum ya samu Qur'ani bugun Shari'u Bala ko bugun Gwani na Dudu, an sa shi a gafaka, an gyara, an zo an rataye, kai ka ɗauka mai ganin girman Qur'ani ne, amma wallahi ƙarya yake, ba mai ganin girman Qur'ani bane ba. Yanzu wani abu da ya bani mamaki, wata jana'iza muka je, an gama binne gawa, an gama binne gawa, sai nake wa mutane nasiha kamar yadda sunna ta koyar. Manzo Allah ya kasance in dai aka gama binne gawa yana wa mutane me? Nasiha da wa'azi.
Sai na ce ya jama'a, yana daga cikin koyarwar annabi yin kaza da kaza da kaza ne ta karantuwa. Wani yana kusa da ni fa, alaramma ne, alaramma ne fa, amma take ya ji na ce annabi, amma ya ce salati go ai kul huwallahu kaza. To yanzu kaga mahaddacin Qur'ani ne amma bai san Qur'ani ba, baya ganin girman Qur'ani. Kamar salil himari yahmilu asfara, kamar jaki ne da kayan littafi. Amma yanzu in za a yi magana zai ɗauka shi mahaddacin Qur'ani ne, shi mai ganin girman Qur'ani ne. Ba wannan girman Qur'ani yake buƙata ba a wajenka. In ya so kar ka haddace ko aya ɗaya, amma in an ce maka ayi ka yi, in an ce ka bari ka bari, kai ne mai girmama Qur'ani. Inda hadda Qur'ani Allah yake buƙata a gare mu, da dukkan mu zai hore mana hadda Qur'ani. Amma sai ka tara yau musulmi mutum 1000, bai wuce ka samu mutum 5 ba mahaddatan Qur'ani. Wannan wata baiwa ce daban Allah yake yi, kuma ba ita ce ƙashin bayan ba. Ƙashin bayan shine a aikata. To amma da yawan mutane ba sa fahimta wannan. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. To da haka wannan shine tabargazar da Yahudawa suka yi wa at-Taura. Za su zo su yi mata riga zinare, su yi mata riga ta alhariri, su yi kaza, kaga kamar suna girmama ta a zahiri, amma ƙarya ne, ba sa girmama ta. Haka Allah ya ce, domin ba wannan girmamawar ake buƙata ba, wannan ba ita ce girmamawa ba. Girmama Qur'ani shine ka san shi, ka kiyaye dokokinsa. Ba wani abu da ake buƙata sama da wannan. Imani da shi, iya karanta shi, sanin ma'anarsa, ƙololuwa dan ka kai ga yin aiki da shi. To wannan shine. Da haka Imamu Sha'abi a Sufyan ibn Uyayna yake cewa adrajuhu fil hariri, gashi sun sa shi a jakar alhariri, wa dibaji da dibaj, wa hallahu bil zahabi, sun masa kwalliya da zinare, wal fiddati da azurfa, wa lam yuhillu halalahu wa lam yuharrimu haramahu, amma ba su bi halal ɗinsa ba, ba su bar haram ɗinsa ba. Da haka duk da haka Allah ya ce sun yi jifa da shi. Fa zalika nabazu, wannan shine jifan da ake nufi sun yi. Wa qad taqaddama bayanuhu mustawfa, bayanin hakan ya riga ya gabata a cike. Ka annahum la ya'lamuna, Allah ya ce da su da wanda ba su sani ba duk ɗaya. Idan zaka haddace Qur'ani ba za ka yi aiki da shi ba, da kai da jahilin da bai san shi ba duk ɗaya a wajen Allah. Shi yasa Yahudawa a ƙarshe sai Allah ya ce abin da suka yi wa littafin su, ka annahum la ya'lamuna, kamar jahilan da ba su san littafin ba. Domin daman jahili me zai wa littafi ka gane shi jahili ne? Kin yin aiki da shi. To in masani shi ma bai yi aikin ba, yanzu da me zaka bambance masani da jahili? Babu. Domin me amfanin ilimi? Aiki da shi. In ba za a aiki da ilimi ba sunansa me? Jahilci. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon aiki da ita, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Malai ce ka annahum la ya'lamuna ma fiha min annahu nabiyyun haqqun aw annaha kitabullahi. Kai ka ce ma ba su san annabin su annabi ne na gaskiya ba, ko ba su san cewa littafin su littafi ne na gaskiya ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.